An kama alhazai da miyagun ƙwayoyi a lokacin tafiya aikin hajji. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyin NDLEA sun kai samame otal ɗin Emirate da ke unguwar Ladipo a Oshodi a jihar Legas, inda aka kai wasu maniyyata aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya, yayin da aka cafke su suna shan hodar Iblis a gaban jirgin su na zuwa ƙasa mai tsarki a ranar Laraba. Waɗanda aka kama a yayin samaman da hukumar leƙen asiri ta gudanar sun haɗa da Usman Kumaruddin mai shekaru 31 da Olasunkanmi Owolabi mai shekaru 46, sai kuma Fatai Yekini mai shekaru 38 da kuma wata mata Ayinla Kemi mai shekaru 34. A cewar wata sanarwa da Femi Babafemi, daraktan NDLEA Abuja, ya fitar a ranar Alhamis, an ajiye mutanen huɗu ne a ɗakuna biyu a cikin hotel ɗin, inda suka shirya kwalaye 200 na hodar Iblis da nauyinsu ya kai kilogiram 2.20 domin su sha ko su haɗiye, yayin da jami'an hukumar ta NDLEA suka cafke su a ɗakunan da suke. Da yake yabawa kwamandan da jami'in hukumar NDLEA ɗin reshen jihar Legas da suka gudanar da aikin, shugaban hukumar Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya ya ce hukumar za ta ci gaba da yaɗa labaran ta domin gano wato bakin zaren tare da kama miyagu masu aikata laifuka waɗanda za su so su fake a ƙarƙashin aikin hajji don aiwatar da mummunan ayyuka da ke iya zubar da mutuncin ƙasa Najeriya. Shugaban NDLEA kuma ya bayyana cewa hukumar za ta yi aiki tare da takwarorinsu na Saudi Arabia don tabbatar da cewa an gano ɗan da ake wato aka keɓe na haramtattun kayan da aka kama a kowane yanki na Saudi Arabia ɗin, kuma a magance su yadda ya kamata. Wannan ba sabon abu ba ne, dama masu safarar miyagun ƙwayoyi haka suke yi, su ɗauki ƙwaya su sha su haɗiye ta ko kuma su ɗinka ta a cikin jikinsu, inda zarar sun je za su fito da ita su ci gaba da aiwatar da mummunan al'amari. Wannan dai al'amari mutane da dama sun ji daɗi saboda kama sun da aka yi, domin zai tseratar da mutuncin Najeriya a ƙasa mai tsarki. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin a tashar tamu ta ARA Digital.